One Station Online.
To madalla, mai kallon tashar GMC TV da ma sauran tashoshi na yanar gizo. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman na Taskira Asirin Mai Ɗaki. Ita wannan taskira ko kuma wannan asiri na mai ɗaki da za mu bincika ko za mu leƙa mu gaya tafiyar take, wato za mu leƙa ne zaure ko kuma zawiyar ko mashabar Shi'a. Ya suke gudanar da tarurrukansu ne, ya ma kuma suke gudanar da da'awansu ne, ya ma suke gudanar da irin wannan kyakkyawan biki na maulidin shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kafin na cika ku da surutu, ba mu marabci shi malam a Sheikh Muttaka Tahir, wanda shine jagora, babban malami a wannan babbar zawiya ta Asakalain Islamic Foundation, wadda take da headquarter a Kaduna. Akarmakallahu, barka da shigowa cikin shi wannan shiri. Muna maka maraba da shigowa jihar Gombe domin bikin Maulud. To kamar yadda na gaya wa masu kallonmu, akarmakalla, muna son mu ji ko ta yaya za ka bayyana mana samuwa ko haihuwa zuwa kuma ɓoyuwa ko wafatin shi fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu da kuma sauraro na wannan jiha da wannan gari mai albarka, dukkan al'umman Gombe da ma duk wanda zai saurare mu daga cikin musulmi ko zai bibiye mu, muna maku barka da warhaka, sannan muna taya ku murna zagayowan wannan rana wanda alal haƙiƙa daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya har izuwa yau, har a tashi a kiyama, babu wata rana wacce ta kai irin wannan ranan daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko game da shi wannan tambaya ɗin, manzan Allah subhanahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga haihuwa har zuwa wafati, wato menene tasirinsa, sannan wane irin ayyuka ne a ƙas wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haƙaƙar a duniya baki ɗaya. Na farko, abin da ya kamata dukkan musulmi su sani, ba ma wai musulmi ba, duk wani ɗan adam wanda yake rayuwa a wannan doron ƙasan ya kamata ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ne dan shi. Asali manzon Allah bai zo ba dan wani banda wani. Wannan shine kuma abin da Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Saboda yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato ba mu aiko ka ba face sai dan rahama ga dukkan halittu. Kaga a nan bai ware wasu ba banda wasu. Bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimina ba. Ko kuma lil arab. Ko lil af, ko kuma wata kabila. Bai ce mun aiko ka ba kawai rahama ga musulmi ko kuma ga Larabawa ko ga 'yan Afirka ko ga wata ƙabila banda wata. Abinda Alƙur'ani yake cewa, mun aiko ka ne don ka zama rahama ga dukkan halittu. Wato kaga in ka ɗauki kaliman al'alamin a nan, wato kana iya cewa har wata halitta wacce ba ɗan adam ba, saboda alamin a wata ma'ana ta haɗo dukkan halittun duniya baki ɗaya, ba wai kawai mutum ba. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahama ne ga samuwa baki ɗaya. Kuma alal haƙiƙa wannan kalima ɗin ko kuma wannan aya ɗin a cikin Alƙur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aikata ta a aikace.
A siran shi, a tarihin shi, wato ya zama rahama a aikace, ba wai kawai a tunani ba. A matsayin misali, Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da aka aiko shi a garin Makka, ba irin cutar wanda bai fuskanta ba daga Quraysh wanda ba su yi imani da shi ba. Amma a daidai wannan lokacin Manzan Allah bai taɓa nuna wani reaction ba wanda yake nuna cewa ko ya rama ko kuma ya umarci sahabbai sauran musulmi cewa su rama abin da ake masu. Ba su taɓa yi ba ko kaɗan. Wato tsawon wannan kusan shekara 10 da ya yi a garin Makka. Wannan ta wani fuska. Sannan bayan hijirarsa, daga cikin abin da wannan rahama ɗin a aikace Manzon Allah ya haƙaƙar da ita shine wato haɗa kan musulmi. Kaga wannan ba ƙaramin rahama ba ne. Dukkan musulmi, musamman ma in muka ɗauka a garin Madina, Manzon Allah lokacin da ya yi hijira ya iske ƙabiloli guda biyu, da Ausu da Khazraj, tsawon tarihi ba abin da suke sai yaƙi da juna da gaba, kuma an rasa yadda za a yi a shawo kan al'amarin. Amma Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya je Madina, me yayi? Sai ya haifar da wani al'amari wanda alal haƙiƙa ya ba duniya mamaki a wancan lokacin da ma yau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai sai ya haɗa su. Misali, sai ya ce yanzu da ni da kai daga yau mun zama 'yan uwa. Wane da shi da wane 'yan uwan juna ne, wane da shi da wane 'yan uwan juna ne. Sannan gaba ɗaya sai ya haifar da wata lema wacce take cewa innamal mu'minuna ikhwa, wato dukkan muminai 'yan uwa ne.
Uwa ne.
Kafin zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abinda aka sani 'yan uwantaka shine kawai ta jini.
Dangantaka.
Dangantaka, eh, an gani ko? Wato musamman ma in ka ɗauka Larabawa a wancan lokacin suna takama da ƙabila. Ƙabila, wata ƙabila za ta riƙa yaƙar wata tsawon tarihi, sannan suna takama da wannan. To amma Manzon Allah yana zuwa kawai sai ya canja wannan yanayin, sai ya maida su ‘yan uwan juna. Ƙur'ani ya tabbatar da haka, sira da tarihin shi ya tabbatar da haka. Daga ƙarshe musulmi sai da suka wayi gari albarkacin wannan haɗin kan, albarkacin wannan ‘yan uwantakar, sai da suka wayi gari a wannan lokacin babu wata al'umma, Farisawa ko kuma Romawa, babu wanda ya kai su ƙarfi.
Masha Allah.
Saboda dukkan ƙarfi yana ƙarƙashin haɗin kai. Kaga wannan kaɗan kenan daga cikin tasirin da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a cikin al'umma, wato bayan an aiko shi. An gani ko? Waddan ta wani fuska. Sannan daga cikin abin da za mu lura da shi lokacin da ya zo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cewa ita wannan al'umma ɗin wacce aka aiko shi a cikinta, wato Larabawa, ba al'umma ba ce wacce aka sani da rubutu da karatu. Wato ba saƙafansu ba ne, ba aikinsu ba ne, ba su saba da rubutu da karatu ba. An gane? Saboda me? Kafin nan ba a saukar masu da wani littafi ba, wato su ba ahlul kitabi ba ne, shi yasa ma aka kira su al'ummiyun a cikin Alkur'ani. An gane? Wannan wani bahasi ne wanda yana da faɗi, amma sanannen abu shine shi Manzon Allah ya zo ne a cikin wata al'umma wacce rubutu da karatu ba aikin ta ba. Kawai abin da suka sani farauta, yaƙi, kasuwanci da sauran ire-iren wannan abubuwa. Amma Manzon Allah da ya zo, farkon abin da ya fara ce masu shine iqra, karanta. Sannan banda wannan, duk lokacin da aka samu wasu baƙi a ƙasar musulmi, ko ba musulmi ba ne ba fa, to Manzon Allah yakan ce cikinku wanda ya iya rubutu da karatu to ya zaɓi wasu adadi a cikin musulmi ya koya masu wannan rubutun da karatu. Wato wannan shine ake kira yaƙi da jahilci. Saboda a yau ba zai yiwu ba a ce ka canza wata al'umma daga wasu ɗabi'u, daga wasu ayyuka mara kyau zuwa mai kyau, face ta hanyar karatu, ta hanyar ilmantarwa. So Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga ƙarshe Wannan aikin da ya ɗauko na ilmantarwa, musulmi sai da suka wayi gari a duk duniya a fagen ilimi su ne na farko. Wannan duk wanda ya koma tarihi ya san wannan. Abubuwan da muke gani a yau, alal haƙiƙa musulmin ne suka canza, suka yi bacci ta wata fuska, suka tashi daga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa suka yi rauni, talauci yayi yawa a cikinsu, jahilci yayi yawa a cikinsu. Amma alal haƙiƙa manzon Allah ya maida su al'umma ma'aikaciya mai aiki, sannan a lokaci guda mai ilimi. To kaga wannan alal haƙiƙa in tasiri muke nema wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi.
Ai yadda nake lura shine sai mu wuni mu kwana a nan ina gama ka gama faɗan
abubuwan ne da yawa, kaga abubuwan suna da yawa.
To bari mu je wata tambaya akramakallah. Menene hikima ko muhimmancin keɓe wata rana domin tunawa ko kuma yin wani biki ko kuma murna na ranar samun haihuwarsa ko kuma samuwar shi?
Wannan tambaya ce mai kyau. Me yasa ko kuma menene muhimmanci na keɓance wata rana ta musamman domin tunawa da haihuwarsa ko kuma biki don tunawa da wannan rana? Ina so a nan mutane su lura da wani abu. A ko da yaushe shi ɗan adam yana rayuwa ne akan wata ɗabi'a, wato ta mantuwa. Akwai dalilai da yawa da sukan sa shi ɗan adam ya manta wani abu wanda bai kamata a ce ya manta da shi ba. Wannan ta wani fuska. Sannan ta wata fuska, alal haƙiƙa akwai abubuwa daban-daban wanda a rayuwa wanda wasu suke aiki a ƙas dare da rana saboda su mantar da al'umma wannan abu. Duk wata al'umma, ina so in ce a matsayin shimfiɗa, a matsayin muƙaddima, duk wata al'umma wacce ta manta da tarihinta, to wannan al'umma an gama da ita, an ci ta da yaƙi. A yanzu ka ƙaddara misali a al'umman Najeriya da dukkan ɓangarorinsu da sauransu, misali in ka ɗauka Hausawansu, Fulaninsu, Yarabawansu, Musulminsu da Kiristocinsu da sauransu, idan suna so ya zama cewa wato sun tabbata akan wani al'amari wanda zai haifar masu da ci gaba, to ɗaya daga cikin hanyoyi shine ya kamata su riƙe tarihinsu, tarihin kakanninsu, ayyukan da suka yi, kyawawan ɗabi'unsu, jarumtakarsu, gwarzantakarsu da sauransu, ire-iren wannan. Wato ya kamata su riƙa tunawa da wannan saboda mi? Saboda su ɗau darasi, saboda su ɗau karatu daga wannan. An gane? To kaga wannan ɗin yana kaɗan kenan daga cikin dalilai na hankali sannan na tarihi wanda ya sa musulmi suka keɓance wata rana ta musamman ba don komai ba saboda tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba don komai ba saboda kada a manta. Saboda shi manzon Allah, kamar yadda muka ce, bai zo ba dan wani banda wani, sannan bai zo dan wani zamani ba banda wani zamani. Kowane zamani manzon Allah shine manzon Allah sallallahu
Ba dai iya lokacinsa ko zamanin rayuwarsa ba.
Kowane lokaci. To kaga yaya za a yi a yanzu misali a ce mu halarto da tarihi da ɗabi'u da koyarwar manzon Allah a tare da mu? Kaga dole sai ta hanyar mi? Sai ta hanyar tunawa da wannan. Lokacin da muke taro, lokacin da muke biki, mu tattauna akan manzon Allah, abin da muke so mu ce shine, ya ku jama'a, wannan mutumin wanda ya zo ya canza ma al'umma rayuwarta daga al'umma mai fama da talauci zuwa mawadaciya, daga al'umma mai fama da jahilci zuwa mai ilimi, daga al'umma mai yaƙi zuwa al'umma mai sulhu da juna da zaman lafiya. To ya ku jama'a, ya kamata wannan abubuwan mu tuna su, mu riƙa tuna su duk shekara. Saboda me? Saboda mu ɗau karatu. Wato mu ma muna so rayuwar mu ta ɗoru akan wannan. Sannan banda wannan, sunna ce ta Alƙur'ani tunawa da bayin Allah. Alƙur'ani zaka je yana cewa wazkur fil kitabi Ibrahim, wazkur fil kitabi Isma'il, wazkur fi kitabi kaza kaza kaza. Ka tuna, ku tuna, Ku tuna da Ibrahim, ku tuna da Ismail, ku tuna da Musa. To dan Allah, in ka kwatanta manzan Allah da wancan, yaya suke? Kaga in an ce a tuna da Musa, to mun me zai hana mu tuna da manzan Allah Alqur'ani? Idan an ce a tuna da Ismail, mu me zai hana mu tuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wane salo Asakalain take bi domin gudanar da bukukuwa irin waɗannan ko kuma biki domin tunawa da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wani salo take bi?
Haka, wannan tambaya ce mai kyau. Da farko dai, Asakalain wata ƙungiya ce daga cikin ƙungiyoyin musulmi na mabiya Ahlul Baiti a Najeriya da ma wajen Najeriya. Wato ba ta da bambanci a wannan fagen kenan, ba ta da bambanci da mafi yawan sauran musulmi da ƙungiyoyinsu da mazhabobinsu na tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haihuwarsa, a duk shekara, a duk lokacin da wato wannan munasaban ta zagayo. Wannan ta wani fuska. Fuska ta biyu shine daga cikin salo wanda Asakalain, musamman shi almarhum Samahatu Sheikh Hamza Muhammad Lawal, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, ya ɗora mu a kan shi sannan ya koyar da mu, shine lokacin da muke irin wannan bukukuwan, muke tunawa da manzan Allah, to ya kamata mu riƙa amfani da salo na karatu, wato karantarwa.
Karantarwa.
Duk lokacin da muka zauna, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu ɗau wani darasi na musamman a rayuwarmu daga shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya kamata mu yi ƙoƙari koyarwar manzan Allah ta yi mana tasiri. Ba wannan saɓanin misali abin da yake faruwa a yau. Lalle abin da dukkan musulmi suke yi na tunawa da haihuwar manzan Allah abu ne mai kyau. To amma akwai wasu abubuwa wanda ya kamata a ce malamai sun farkar da al'umma. Shi al'amarin ya fi ƙarfin kawai a yi biki, a ci abinci, a sha ruwa, a tashi. Wannan kuskuren da masu tunawa da haihuwar manzan Allah da suke yi, shi yasa har yanzu babu wani tasiri. Wanda ya kamata ne a ce an samu canji a cikin al'umma, a ɗabi'unta, a tunaninta, a rayuwarta, a iliminta.
Wani sauyi Asakalain ta samo ko kuma ta kawo daga yadda ake gudanar?
Yawwa, to daga cikin sauyi wanda Asakalain, musamman ta hanyar shi wanda ya assasa, Allah ya ji kanshi da rahama, shine duk lokacin da muka zauna, to mukan yi ƙoƙari mu tattauna akan wani muhimmin darasi wanda zai mana tasiri a rayuwarmu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, wannan alal haƙiƙa sauyi ne. Wato muna so bukukuwanmu ko ma ina za mu yi, to ya zama tamkar wani aji na karatu. Ba wai kawai a tattauna haka nan ba, ko kuma a yi ta maimaita abu ɗaya. Manzon Allah, Abdullahi ya haife shi, Amina ta, wanda 'yan yara ƙanana ma sun haddace wannan, wannan yana da kyau. To amma ya kamata musulmi a halarto da manzan Allah ya zama mai warware masu matsalolinsu. A yau misali al'umma tana fama da matsalan talauci. To menene koyarwar manzan Allah domin warware wannan matsala? Al'umma tana fama da jahilci. To menene mafita a cikin koyarwar manzan Allah saboda warware wannan matsala? Al'umma tana fama da matsalan tsaro. To ya kamata mu zo mu yi karatu a irin wannan ranakun fa na tunawa da haihuwansa, sai mu samo mafita a cikin koyarwar manzan Allah, yaya za a yi mu ba da gudunmuwa game da abin da ya shafi tsaro. Wannan shine, kaga wannan alal hakika ba ƙaramin sauyi ba ne. Da za a ce irin wannan salo ɗin ya yaɗu a cikin al'umma, to za a samu ci gaba.
A cikin nan malam ya mana jawabai da yawa. Yanzu har mun shigo cikin makarantar Asakalain, wadda muke so mu karanci salonta na gudanar da ire-iren waɗannan bukukuwa, da ma kuma irin tasiri na irin da'awar Asakalain a cikin al'umma. Yanzu tambayar da za mu shiga kenan, domin a yanzu mun fahimci cewa Asakalain ta kawo sauyi. To wani tasiri wannan sauyi ya yi a cikin al'umma? Karmakalla.
Wannan tambaya ce mai kyau. Da farko dai mun faɗa cewa almarhum, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, game da irin wannan bukukuwan Alhaƙiƙa ya kawo sauyi a cikin al'umma.
Amin.
To amma wane irin tasiri ne za mu iya gani a cikin al'umma game da wannan sauyi? Alal haƙiƙa, wani abu wanda mutum ba zai iya yayi musu ba, duk wanda ya san almarhum, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, shine cewa kafin ya dawo ya fara wannan ayyuka ɗin na alkhairi, na koyarwa, na shiryatarwa, da yawa daga cikin mabiya Ahlul Baiti alaihimussalam suna cikin rayuwa ta jahilci, rayuwa ta ɗimuwa, rayuwa ta mutum yana tafiya akan abin da bai sani ba. Wannan duk wanda ya san tarihin mabiya Ahlul Baiti a wannan ƙasan kafin zuwan shi almarhum, ya san mabiya Ahlul Baiti a cikin wannan su. Wato ana tafiya akan wani abu wanda ba a san shi
ba.
To daga cikin sauyi ko kuma kyakkyawan tasiri wanda ita Asakalaini ta yi a cikin wannan al'umma din, musamman ma mabiya Ahlul Baiti, shine farkar da su akan ya kamata ne, ba ma ya kamata ba, ya wajaba mutum duk abin da zai yi to ya zama ya san shi. Kuma wannan farkarwar wacce ta zo daga shi almarhum, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, ta samo tushe ne daga Alƙur'ani. Sannan ta samo tushe daga koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a yanzu muke tunawa da shi. Saboda Alƙur'ani, ɗazu mun faɗa, saƙon Manzon Allah abin da ya fara da shi shine iqra. Karanta, ku zama al'umman karatu. Ya tada al'umma daga wani yanayi na jahilci zuwa yanayi na ilimi. Kaga? To kaga wannan tasirin na Asakalaini baya da bambanci da wancan tasirin, wato ya samo tushe daga wancan tasirin na Alƙur'ani da kuma koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah lokacin da ya yi hijira zuwa Madina, ya ba da gudunmuwa sosai wajen koyar da musulmi. To sai ya zama akwai musulmi wanda sun koya sun ilmantu, amma akwai wanda suka kasance suna bacci. To amma bai yadda ba sai da ya farkar da su. Akwai wata ƙabila wanda ake kira Ash'ariyun. In ka ji an ce wani Abu Musa al-Ash'ari daga cikin sahabbai, to ma'ana daga cikin wancan ƙabila. To su Ash'ariyun da farko sun shahara da cewa suna karatu. To amma matsalan karatun da suke sai zama suna rowar ilimin. Ba sa koyawa sauran ƙabilu, sai yasu yasu. Ta wani fuska, sannan ta wata fuska sauran musulmin su ma suna rauni wajen su je su koya wajen al'ash'ariyun. To sai Manzan Allah ya tara su gaba ɗaya, da su masu rowar ilimin da kuma su masu rauni akan su je su koya, duka sai ya masa faɗa. Ya ce, ma balu aqwamin la yufaqihuna jiranahum, wa ma balu aqwamin la yatafaqahuna inda jiranihim. Me yake faruwa ne ga wasu mutane wanda ba sa ƙoƙarin ilmantar da maƙwabtansu, wato ‘yan uwansu musulmi? Sannan me yake faruwa ga wasu mutane wanda su kuma ba sa ƙoƙari su je su koya? So saboda haka, almarhum, Allah ta'ala ya ji kanshi, a ƙarƙashin wannan wato mu'assasa Asakalain, sai ya samar da wani sauyi. Mabiya Ahlul Baiti da ma sauran musul, akwai mutane da yawa wanda alal haƙiƙa ba ma wai 'yan Shi'a ba ne a istilahin da ake magana, amma a fagen ilimi da karatu da aiki, alal haƙiƙa sun tasirantu da siran almarhum, sannan sun tasirantu da koyarwan shi. Daga nan matasa da sauransu suka fara farkawa da gaske. Da farko ka duba, yana karantarwa a cikin kaset wannan nazari. Sannan a lokaci guda za a yi rikodin, shi da kanshi yake ɗaukan nauyin yaɗa shi a cikin al'umma. Wannan ba don komai ba saboda me? Saboda abin da ya duƙufa ya dage akan ilmantar da al'umma. To a yanzu alhamdulillah har gashi an samu masalan yanzu ire-ire na ƙananan ɗalibai, muna hawan mimbari muna magana da sauransu, mutane daban-daban. To kaga wannan alhaƙiƙa za a iya cewa wato ba ƙaramin tasiri ba ne. Sannan daga ƙarshe abin da nake so in faɗa game da wannan tambayan shine, Kafin zuwan almarhum, abinda aka sani Shi'anci kawai shine tashin hankali, shine faɗa da gwamnati, shine saba ma doka da sauransu, ire-iren wannan abubuwan wanda alal hakika bai da alaka da Shi'a. A Shi'anci wanda yake a rubuce, wanda aka karɓo daga manzon Allah da Ahlul Baiti, babu abin da ya kai kiyaye doka, bin doka da oda fa. Yanzu fatoyi na malaman Shi'a suna nan akan cewa duk inda kake, akwai ma hadisai daga a'imma, idan mabiyinmu, mabiyin Ahlul Baiti, yana rayuwa a cikin wata unguwa, sai aka samu wasu wanda ba mabiyanmu ba suka fi shi kyawawan ɗabi'u, to shi ba mabiyinmu ba ne.
Na'am. Wato ba a yadda a tsere shi kyan ɗabi'a
Eh mana, ka gani? To wannan shine gini akan haka almarhum sai ya farkar da mutane akan cewa a'a, biyayya ga Ahlul Baiti ko kuma mazhaban Ahlul Baiti kiyaye dokan ƙasa ne, bin dokan ƙasa ne, tsari ne, sannan bin tsari ne, gudunmuwa ne ga ci gaban ita al'umma da kuma ƙasa.
Da ke lokaci na tafiya, na san malam zai tafi babban zauren taro domin gabatar da jawabi. Muna so mu zo kusan ƙarshe ga shi wannan shiri. Menene saƙon malam ko saƙon Asakalan ga Gombawa? Tunda na ga wasu tambayoyin da muke da su, malam kusan ya haɗe su gaba ɗaya, ya ba da amsar su. Menene saƙon malam ga Gombawa, ko mu ce wani maki malam zai ba wa Gombawa wajen ƙaunar shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda wani mawaƙin Gombe yake cewa wai Gombe gida ne, birni da ya cika da masoya annabi. To muna so mu ga ko malam ya hangi haka ko ya lura da haka.
Da gaske wannan shi ma kaman tambaya ne mai muhimmanci da kuma saƙon da muke so mu isar ɗin. Gini akan abin da muka hango sannan muka gani. Farkon wannan tattaunawan mun faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin kyakkyawan tasirinsa a cikin al'umma da ya zo shine haɗa kan al'umma a matsayinsu na al'umma 'yan ƙasa. So alal haƙiƙa, idan ba mu ce sauran jihohi ba haka suke ba, amma idan ka dubi Gombe, ɗaya daga cikin abin da yake bambanta ta da sauran jihohi shine mutane ne wanda suna zaune tare da juna, sannan cikin zaman lafiya. Wannan ɗin kana iya ka fahimta akan cewa sun tasirantu ne da me? Da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta inda suka sani ko kuma ta inda ba su sani ba. Wannan ya masu tasiri. To saƙon da muke ga su gaba ɗaya da ma sauran 'yan ƙasa gaba ɗaya shine wannan ɗin ya kamata a ƙarfafa shi. Saboda a yau a matsayinmu na 'yan ƙasa wanda muke rayuwa tare, duk lokacin da muka ce za mu yaƙi juna ko za mu yi gaba da juna ko za mu haifar da tashin tashina a cikin jiha ko a cikin ƙasa, to alal haƙiƙa muna rusa kanmu ne da kanmu. Su taimaki juna, su ba juna gudunmuwa wajen ci gaban jiharsu da kuma ci gaban al'ummansu. Gini akan haka, wannan tasirin da koyarwar manzon Allah ta yi a cikin wannan al'umma din na wannan jiha na haɗin kai, na zaman lafiya, to in akwai wani abin da ya fi maki, to ya kamata a basu. Wannan shine.
Gombawa, kun ji saƙo daga sahibu risala Abul Qasim Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta bakin Sheikh Muttaka Tahir. Mun san kun zauna kun ji daɗin kallon shi wannan shiri, da haka muna muku godiya. Haka ne ma yasa muke so mu ce a madadin shi a Sheikh Muttaka da masu Sheikh Khalil Ibrahim Khalil, wanda tun jiya yake ta sanar da ku ko kuma yake ta fahimtar da ku a kafafen watsa labarai, da ma kuma ababen da za mu kawo muku a nan gaba, da ma dukkan almajiran da suka kasance na Asakalain Bilal Islamic Foundation, ita ta haɗa hancin wannan shiri. Alhaji Ibrahim Isa shine jagoran wannan shiri, ni kuwa Kabiru Kelaye gabatarwa na yi. Don haka a madadinsu nake cewa da ku barka da Maulud.